Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan dai channel ɗin namu na SD Tech. Yau tutorial ɗin da muke tafe da shi zai koya mana yadda za ka haɗa WhatsApp chat na bogi ka gan shi ya fito kamar na gaske, ba ma wani bambanci a tsakani. Abin da za mu yi amfani da shi wajen haɗa wannan WhatsApp chat na bogi shine wani application da ake kira da WhatsApp Fake. Da farko dai, ga wanda ba su da shi a wayansa, za ka shiga Play Store na wayanka ne, can wurin searching sai ka rubuta WhatsApp Fake, za ka gan shi, sai ka yi downloading nan shi, sannan sai ka yi opening. Amma mu da yake already muna da shi installed akan wayan mu, ba ma buƙatar yin wannan, sai kawai sai mu je mu buɗe shi kamar haka. To, gashi nan yana loading. Bayan mun buɗe shi, idan ya gama zai buɗe ma wani peji wanda kai kana gani ka ga siffar shi ta WhatsApp kamar yau ne ka fara buɗe WhatsApp ɗinka, baka sa komai a kai ba, haka zaka gan shi ya bayyana. Daga sama an sa fake chat. To, wannan shine mataki na farko wanda zaka fara canzawa. A wurin fake chat ɗin sai ka danna shi, sai ka maimakon ka sa, sai ka cire fake chat ɗin a nan wurin, sai ka sa WhatsApp. Sai kai saving, shikenan ya canza. In muka koma ta nan, in muka danna shi, kun ga ba abin da zai. Wayannan ɗigunguna uku kuma muka danna, zai nuna mana yadda za mu canza rubutunmu ne ya zama ƙarami, tsaka-tsakiya ko kuma babba. Bara mu zaɓi middle. Sannan kuma sai ƙasa an sa wallpaper, shi ma zai baka dama ne ka iya ɗora wallpaper kamar yadda ake ɗora a WhatsApp. Misali, bara in danna in je in samu wani hoton da zan iya ɗora akan wallpaper na. To, sai in ɗora wannan hoto. In na ɗora kawai sai in yi save. To, zai bayyana ni a duk chatting ɗin da nake yi. To, yanzu yanzu ban fara kowane chatting ba. In kana so zaka fara chatting, sai ka danna wannan alamar message ɗin kamar yadda yake a WhatsApp na gaske. Nan ma zaka danna haka, zai baka wani page inda zaka rubuta sunan mutum. Misali, bara sai na rubuta hotonsa, sai ka zaɓo hoton nasa, already dama ka riga ka yi downloading nashi, ka sa a kai. Misali na sa wannan. Sannan za ka iya cewa yana online ne ko baya online, shin yana typing ne ko kuma baya typing yanzu, idan baya online yaushe ne last seen nasa, duk za ka iya cikewa. Misali, bara mu ɗauki cewa yana online, sannan kuma ba za mu sa shi yana typing ba, sai mu saving a haka. To, in muka duba a nan, gashi nan ya buɗe mana peji wanda yake wannan ɗaya daga cikin contact ɗina ne, gashi nan an sa Abba. Idan ina so in ƙara message a ciki, kawai sai in shiga kansa, zai nuna min wani peji. Gashi nan zamu ga Abba da hotonsa, kuma yana online, duk video call, call normal da duk wani abin da yake WhatsApp, gashi nan muna ganin sa. Ga a ƙasa ya nuna mana inda za mu yi recording, za mu iya sa hoto, za mu iya sa wani file, ga emojis, ga wajen da za mu yi rubutu. Yanzu bara mu fara rubutu. Misali, sai in rubuta a nan wurin, zai baka zaɓin shin cewa kai zaka tura mai ko kuma shi zai turo ma. Misali, na rubuta a cewa shi ne ya turo min. Ta nan wurin zaka iya ce canzawa, kai zaka turo mai ko shi zai turo ma. Yanzu misali, gashi na sa shi a matsayin ya turo min, kun gani gashi. Kuma idan na ga dama zan iya sawa in canza time ɗin. Zan iya sa misali time ɗin, sai in sa shi a matsayin gashi 8 ko. To, misali zan iya sa shi a matsayin 8 da minti nawa, ya turo min da minti 20. Sannan delivery status, shin na ga message ɗin ko ban gani ba, zan iya canzawa. Duk za ka iya canza. Misali, bara in sa shi a haka. To, sai ka ƙara message. Misali in sa wassalam, shi kuma wannan ni na tura shi. Ta nan za ka canza, za ka sa in kana so ka canza time ɗin, za ka iya dannawa. Tun da can mun sa da minti 20, to nan kuma za mu iya canzawa, sai misali sai mu sa da minti 22. Wannan kenan, ka yi saving. To, duk message ɗin da ka ga dama, duk abin da ka ga za ka iya rubutawa, za ka iya rubuta shi a wani ɓangaren. Idan hoto ne ma za ka sa, misali in na danna nan, zai nuna min inda zan sa hoto, sai in iya sa alamar hoto. Misali gashi na sa alamar hoto, zan iya dannawa a nuna mun cewa shin na gani ko ban gani ba. Gashi wannan ta ma alama ce. To, bayan haka za ka iya yin alamar ka sa wani file. Misali gashi nan, duk za ka iya wannan.
Bayan nan za ka iya yin kamar kayi recording. Misali, sai in sa recording ɗin. In ina so in saisaita time ɗin da ke cikinsa, sai in shiga cikinsa, zai nuna min time ɗin da na recording ɗin. Misali, sai in sa da 23, na yi saving, zai nuna min kamar na yi recording kenan. To duk wannan za ka iya yin sa, duk abin da ake, idan emoji ne, duk za ka iya sa da duk abin da ka ga dama za ka iya sawa ka rubuta, kuma duk zai je. Zai zama dai za ka iya tsara shi yadda kake so kamar WhatsApp na gaske, ba wani bambanci a tsakani, domin wani ɗan nishaɗi naka ko kuma kan inspiring mutane. To wannan tutorial namu ne kenan, abin da zai nuna yadda za ka haɗa wannan WhatsApp chat na bogi. Sai dai kuma muna roƙo kada ya sa wani ya amfani da wannan dama ya haɗa WhatsApp chat na bogi domin ya yi wa wani sharri ko kuma ya bakanta wani. Mun yi shi ne kawai wannan don nishaɗi.
Yayin da duk ka gama rubuta messages ɗin, ka tabbatar cewa ka gama saita time da kuma delivery status nasu, za ka iya yin screenshot na pejin gaba ɗaya. Kowa ka turawa ba zai ce wannan WhatsApp chat ne na bogi ba. Za ka iya amfani da shi domin nishaɗi ko kuma ka yi pranking wani daga cikin abokinka. Wannan shine ƙarshen tutorial namu na yau. Ina fatan za ku daure ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Sannan abu mai muhimmanci, shi wannan subscribe sau ɗaya ake yin sa. Tun lokacin da ka fara ziyartar wannan channel ɗin, idan ka danna shi sau ɗaya za ka gan shi yana ja. Idan ka danna shi zai koma ash ko kuma in ce grey kala. To shi kenan, ba za ka sake danna ba, sai kuma ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani tutorial ɗin da zai zo nan gaba, insha Allah.